ADC ɗin nan, komawar barin Atiku daga jam'iyyar PDP, kace ai ba inda ma zai faɗa kamar jam'iyyar ADC. Misali, ana ganin jam'iyyar ADC nan kusan waɗanda suka ja gaba wajen haɗa ta har ta kai yanzu a dinga zancenta a arewa bai wuce mutum biyu ba, irin su shi Atikun da kuma Malam Nasir El Rufa'i. Atikun ana cewa ma har da ya mataimakin shugaban ƙasa ba za ka ɗaga wani abu ka nuna a jihar Adamawa ba. Shi kansa El Rufa'in yanzu ga yanda suke zaman doya da manja da gwamnansa, su biyu kaɗai misali Kwamanda, sun isa su kawo su rinjayi al'umma arewa gaba ɗaya daga kan jam'iyyar APC da ta shiga loko da saƙo.
Jumana. Atiku idan ka ce Jumana. Jumana, idan ka ce maganar ADC, ai ba za a yi ADC don na Malam Nasiru El Rufa'i ba. Ka fahimta? Kuma wallahi idan aka ce don saboda Nasiru El Rufa'i zan taimaki Atiku, billahi lazi ba zan taimake shi ba. Nasiru ai ba Nasiru ai ba mutum bane.
Atiku a arewa ya isa Jihohi 19.
Ba mutum bane mai amana, mutum ne muciyin amana a siyasa. Mutum ne shi ciki mai mance abin da aka sa masa jiya. Ai Nasiru El Rufa'i a mazaɓarsa ƙarya yake ci zaɓe. Nasiru El Rufa'i ba zai taɓa cin zaɓe a Kaduna ba. Wancan karan ma to shi ya ci zaɓen.
To ya ci?
Firamare election Buhari ne ya ciwo masa, secondary election Buhari ne ya ciwo masa. A firamare Buhari ya ce ina neman alfarma a tsaye da Malam Nasiru, aka tsaye da shi. Sannan kuma i fito a rediyo ya ce ku zaɓi Malam Nasiru saboda ni, saboda amanata. Amma kar ka mance, 'yan Rufa'i su suka soke zaɓen shugaba Muhammadu Buhari, ina jin na 2007. Su suka tsaya suka tsara a Hilton Hotel. A gabana ike cewa Buhari yi musu gafara, su suka canza wannan sakamakon zaɓen.
A lokacin ai yana wata jam'iyya daban.
Eh, a lokacin ina wata jama'iyya daban. To wannan mutumin 'yan Rufa'i da ba shi da mutunci a siyasa, shi zaka zo ka ce wa al'umma za su yi ADC saboda shi?
Wai manufa to Atikun shi kaɗai a jihohi 19 ya isa, tunda ba za ka nuna kowace jiha ka ce ga abin da Atiku ya ba sanda yana da Susa.
Atiku ya zama Ina zuwa, Atiku ya zama shugaban ƙasa?
A yana da mataimakin shugaban ƙasa.
Mataimakin ƙasa safiya taya ne. Wannan irin abu ne ba ba. Yanzu ka duba irin kurkukun da aka jefa mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, kurkukun siyasa. An tsara na an tsara, an sa rodi, an kulle, an sa mukulle, an sa shi a tsakiya.
Shi fa ya je taho da gawar fa Buhari.
Duk ayyukan Jimana, duk ayyukan da ka sani na ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa ba shi yake yi ba yanzu, an karɓe. Kuma Allah ya saka masa da alheri, wata mutum ne ɗan halak, mutum ne mai hangen nesa, mutum ne ba ciki ne shi ba mai manta kyautar jiya.
Shi Kashin Shatima.
Ya san Kashin Shatima, Buhari ya ba su gudunmawa a lokacin Boko Haram. Duk wanda yake Najeriya ya sani lokacin Boko Haram ba wanda ya karya gadon bayan ta sai shugaba Muhammadu Buhari. To ya nuna masa ƙauna, shi ya je ito da gawar, kuma a wajen jana'izar ya nuna damuwarsa ƙwarai da gaske.
To ai shugaban ƙasa ne ya umarce shi, ba wai shi ne a raɗin kansa ya tafi ba.
Ka fahimta? Eh, da umarce shugaban ƙasa, abin da yasa so yake ƙara kansa farin jini, ina nunawa kamar babu ɓaraka tsakaninsa da mataimakin shugaban ƙasa, bayan kuma ta fashe mun sani.
Kafin fa ya rasu cewa aka yi fa a sirrance ya ce ya je ya duba Buhari a London.
Ka fahimta? Au, to to Allah ka san wani abu, ai shi Bola Tinubu a arewa nonansa ya zube.
Bayan ya tura shi ƙasa.
Don haka waye mai nono a tsaye wannan al'umma za su kallata su yi sha'awa har su ce kuma suna so, shine Kashin Shatima. Ai Bola Tinubu da haka ya fake.
Kana nufin farin jinin sa ya amfani da shi, ba wai a matsayinsa na wanda yake taimaka masa bane?
Farin jininsa ya amfani da shi. Shi kuma yanzu ya san ba shi da farin jini a arewa, kuma ba arewa ba, duk ƙasar nan wahala ta ishi mutane. Bola Tinubu bai da farin jini, ko a ƙasar su Yaraba bai da farin jini, a South South bai da farin jini, a ƙasar Inyamurai bai da farin jini.
Kwamanda, kaga ko irin tarbar da aka yi wa shugaban ƙasar nan da ya zo gidan marigayi Aminu Ɗantata?
Kai ka san wani abu, siyasa aka buga a nan. 'Yan siyasa ne irin su Kawu Sumaila, irin su AA Zaura, irin su Barau Jibrin, irin sau ga su nan ga su nan suka nuna taransu. Kuma a lokacin babu wannan itare ya fi kowanne tare mutane irin Kawu Sumaila.